Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zakulo masu kallon dambe. Wannan shiri yakan zakulo tsofaffin 'yan dambe da suka daina harkar nan ta dambe ko kuma wanda suke lokaci a wannan lokaci. A yau za mu ce muna Asabar, wanda ya daidai da 12 ga watan 10 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2024. Gamu mun sake lalubo John Cena Baran Horo, ɗan dambe da ya bugawa Jamus dambe. John Cena ɗan dambe ne wanda da aka ana yaɗa cewa Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa rasuwa. To ga John Cena bayan wani lokaci kuma John Cena ya samu sauƙi, dan damun wani ciwo ne ke damun John Cena, shine tarin TB. Kuma a hankali dai John Cena yana karɓar magani, na karɓar magani. Har yau John Cena gashi nan lafiya ta fara samuwa, kamar yadda masu kallo suke ganin tattaunawa mu da shi. Idan kuka biyo mu cikin wannan shiri har ƙarshe, za ku ji daga bakin John Cena, shin John Cena ya samu lafiya? A'a, John Cena ma yana shirin dawowa dan ba ne, ko kuma dai an haƙura da damban? To masu kallo, John Cena, kai wa masu kallo da sauraron mu sallama.
Assalamu alaikum masoya masu kallon mu wasan damben mu na Najeriya ga baki ɗaya. Mai magana ni ne John Cena Barin Horo. Ina gaida masoya na masu kallon damben mu na jihar Nasarawa State ma ga baki ɗaya.
Da ƙasa baki ɗaya.
Da ƙasa ga baki ɗaya. Gaskiya wannan jarabawa ne da Allah ya sa ni na faɗa a ciki, kuma gaskiya ina fatan masoya ku taya ni da addu'a, Allah ya sa in ci wannan jarabawa. Ina godiya ga masoya masu yi min alheri ko lokacin da nake da lafiya ko lokacin da nake da lafiya. Ina godewa ma masoya na masu yi min alheri da kuma masoya masu taimaka mun, da kuma lokacin da ma ban da lafiya. Ina gode muku, Allah ya saka da alheri. Ba abin da zan ce, Allah ya saka muku da alheri.
John Cena, idan aka kalle ka, aka kalli kwanukan baya, ko kuma mu ce idan muka kalle ka, muka kalli 'yan shekarun baya da suka shuɗi, za mu iya cewa John Cena lafiya ta samu. Haka ne ko kuma dai ba haka ba ne?
Gaskiya haka ne sosai, don kwanakin baya na kai kusan shekara 3 ko 4 ma ina gida, ba na iya fitowa daga ɗaki sai ɗaki. Har aka yaɗa kan cewa John Cena ya rasu. Saboda gaskiya yanzu kam alhamdulillahi, har ina fita in yi dogon tafiya, in yi yawo, in ɗan yi wanka, in yi wasu abubuwa, gaskiya in yi ibada. Ina godewa ma Allah, Allah kuma ya sa in ci jarabawa.
John Cena, idan ka duba za mu iya cewa John Cena, wasu suna cewa tarin TB ne yake damun John Cena, wasu ce kuma John Cena an ɗora shi akan maganin da ya kamata, kuma John Cena yana bin wannan ƙa'idar ta magani.
Gaskiya ina bin wannan ƙa'idan maganin sosai. Ina bin ƙa'idodin maganin kuma ina samun waraka sosai.
To yanzu misali John Cena, bara mu gangara mu taho, za mu iya cewa yanzu idan ka duba yanayin yanzu yanda kake yanzu, za mu iya cewa lafiya ta samu John Cena, yana shirin ya gama samun sauƙi zai da harkar dambe ne, ko kuma John Cena a haƙura kuma an bawa 'yan baya?
Eh to gaskiya ka san komi lokaci ne, amma ni ina da alfaharin da cewa tunda ba tsufa ne na yi ba, ina da sauran ƙarfi a jiki. Ina da alfahari da cewa in Allah ya sa na ci wannan jarabawan, to ina ganin dan iya haƙura da dambe kuma dan iya dawowa da dambe.
A idan ka raba mutane masu kallo, za ka iya haƙura, za ka iya dawowa. Ka san masu kallo so su gane a'a, ina John Cena ya dosa. Shin idan ya idan lafiya ta gama samuwa, John Cena ya haƙura da dambe ne zai kama wata sana'ar idan Allah ya sa jari ya samu, ko kuma dai John Cena da shirin dawowa ya ci gaba dan ɗaya hannu?
Eh to gaskiya in dai Allah ya sa lafiya ya samu, in kuma Allah ya taimaka mun, masoya suka taimaka mun, har in dai na samu jari, in dai na samu jari, na samu abin da zan yi kasuwanci na a gida ko a waje, gaskiya dan iya haƙura da wannan damben.
John Cena, bara mu tafi harkar dambenka, lokacin da ka fafata dambe da kuma lokacin da kai zamani. John Cena ya yi dambe kuma ya bugawa Jamus dambe.
Har ana yi wa John Cena take da suna Baran Horo. Ina John Cena ya samu wannan take na Baran Horo?
Eh, wannan taken gaskiya na yi baza da waƙan mai gidana ne sosai, amma fitowan Baba Labaran shi ne ya fito min da wannan sabon waƙa wanda shi kaɗai ne all Nigeria a makaɗanmu babu wanda ya mun waƙa tawa ta kaina in ba Baba Labaran ba. Amma duk sauran mawaƙan ina amfani da waƙan mai gidana ne, da ita nake rawa.
Shine Horo.
Shine Horo sarkin dambe.
John Cena, ka yi dambe kuma ka yi lokaci a dambe. Kuma za mu iya cewa John Cena ma ana masa take da wai mai kwankwamai. Eh, wai ana yi wa John Cena take da mai kwankwamai. Wai duk wani tashen mutum idan John Cena ya zo za ga John Cena ya ɗauke shi. Daga sai John Cena ya amfani da kwankwama?
Gaskiya akwai su. Akwai kwankwamin sosai. Don ko a lokacin tun da nake dambe babu wani namiji wanda muka yi kara da muka karo da shi wanda ya in ban buge shi ba bai buge ni ba, to gaskiya sai ya ji a jikin shi. Ya san an haɗu da maza.
Sai ya fita da ƙyar.
Sai ya fita da ƙyar.
John Cena, ba ni labarin damben ka da Garkuwan Cindo. Lokacin da Garkuwan Cindo yake lokaci a jihar Nasarawa an ce kai masa yau da gobe, gaskiya ne?
Wannan tabbas, yau da gobe na mai Asabar da Lahadi. Har aka je aka ɗauko ɗan Lici daga Kano ya zo da taɓarya ya shashawa mun taɓaryan nan ga jiki ya gama duk wani subuɗin shi da zai yi. Na ɗaga hannuna na ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na buge ka ran Asabar, yau ma gashi ta ƙara haɗawa ran Lahadi. Wallahi tun min farko kowa ya ga bidiyo ɗin, har matan aure suka ce kai damban Lahadin nan ma ya yi burge su da na ran Asabar ɗin da na yi. Na buɗe mai wuta. Kun bari ya sha ruwa ba.
John Cena, bara mu dawo, bara mu ɗan je gaba. John Cena yanzu yana shirin barin damben, Allah ya sa jari ya samu. Da haushin wa John Cena zai tafi a harkar dambe?
Gaskiya ban da haushin kowa. Ko ma ina da haushin wani shine Ebola. Ko Ebola ma gaskiya yana ɗaukan fansan yayansa na Dogon Auta.
Ka ci Dogon Auta kenan?
Na ci ko a gaban shi, shi Ebola da kansa ya faɗa. Akwai lokacin da na buge shi Dogon Autan yana cikin 'yan kallo a Zaria. Lokacin bai ma fara dambe ba. Saboda ka san yau ba gobe ba ne. An fafata da maza tun kafin san da su Ebola, su Mai Takwasara da su Garkuwan Cindo. An fafata sosai.
Lokacin da kai dambe da kake dambe da Dogon Auta, lokacin Ebola bai fara dambe ba kenan?
A bai fara dambe ba. Ai akwai wata kisan da shi Ebola da bakin sa yana cikin 'yan kallo a Zaria, tsohon gida gidan mangoro a Zaria, na buge shi, shi yayan nasa a gaban idonsa. Sosai.
Me yasa zaka tafi da haushin Ebola?
Eh to, wanda shi kaɗai ne a jarumanmu na dambe ɓangaren kudu, ɓangaren gurmaɗa, wanda shi kaɗai ne kawai ban taɓa bugewa ba a harkan dambe.
Shi kuma ya buge ka?
Shi kuma ya buge ni.
Idan muka ce bara mu zo kan Dogo Mai Takwasara. Nawa da nawa kuke da Dogo Mai Takwasara a zuwa yanzu da kake shirin barin dambe?
Ni da Mai Takwasara, na buge Mai Takwasara a JD kisa biyu. Na buge Mai Takwasara a Maraban Nyanya kisa biyu.
Hudu kenan.
Hudu kenan. Na buge Mai Takwasara a Lagos kisa biyar.
Kisa biyar.
Eh.
A Lagos kawai kisa biyar.
Eh.
Nan kuma huɗu.
A Maraban Nyanya.
Maraban Nyanya biyu.
Biyu. DAD.
DAD biyu.
Biyu.
Lagos biyar.
Lagos ɗaya.
Ok, Lagos ɗaya.
Eh.
Biyar kenan.
Biyar kenan.
To shi kuma nawa ya maka?
Shi kuma Mai Takwasara ya mun kisa huɗu.
Ya maka huɗu. Kuna biyar da huɗu kenan?
Sosai.
Garkuwan da ya yi zamani. Kuma za mu iya cewa a Jamus babu wanda Garkuwan da bai ci ba. Nawa da nawa kuke da Garkuwan Cindo?
Eh, shi wannan Garkuwan Cindo, farkon damben mu da shi akwai wani dambe da muka taɓa yi a Sokoto. Lokacin yana tasowa kenan, yana ji da kanshi. Ya zo ya kama ni, area boys ɗina su hana shi, su ce ƙarya ne, baka isa kai dambe da Master John Cena ba. Ya matsa ya matsa, na ce su ƙyale ni da shi. A kecire ni. Aka yi damben nan, Kwanan mu 2 muna dambe, damben Alzuma kenan a wannan lokacin. Mun kai kwana 2 muna dambe, damben ba ta yi kisa ba. Har dai na zo na bar garin, shi ma ya bar garin, damben ba ta yi kisa ba. Akwai wani ƙungiya kuma ta zo ta ƙara kafa dambe, ana ce mai ƙungiyar Ɗayibu, ana ce mai Ɗayibu. To a damben Ɗayibu.
A wani gari ne?
A Sokoton. Ɗayibu ya kirawo ni, na zo gari na fara dambe, sai ga Garkuwan Cindo ya zo. A wannan damben Ɗayibu na buge Garkuwan Cindo, amma ya zo ya ɓata min kisa. Duk ka san muke da dambe, amma 'yan kallo da ke kallon dambe su ne suka san me suke kalla a dambe. Su 'yan kallon sun gani tabbas na buge Garkuwan Cindo, gashi nan zahiri na kifar da shi ya faɗi, amma ya nuna ya kawo hayaniya a cikin damben, ya nuna da cewa shi bai daba da ya taso, ai ya ga abun bahago ya shigo zai raba wannan damben, na buge shi. 'Yan kallo suka bani hankuri, suka ce ya hankurin kwanci hannuna. Su sun riga sun gan abin da suka gani, don kisa na buge shi tunda ya kawo rikici, kwanci hannuna in ƙyale shi. Kaga kisan farko da na fara mu Garkuwan Cindo kenan. Amma tsakanina da Garkuwan Cindo ina gan kisa uku ne da kisa huɗu da biyu.
Waye wani huɗu?
Ni na mai huɗu.
Shi kuma ya maka nawa?
Ya yi mun biyu.
Ya maka biyu. Kai masa biyu a nan Maraba. Kai masa biyu a ina?
Na mai biyu a ɗaya a Sokoto, ɗaya a Kaduna, a Kano.
A Kano. To za mu iya cewa kamar yadda na tambaye ka da farko, John Cena, kudu da Gurmaɗa, wane ne kake da haushinsa wanda ya yi maka kisa a Gurmaɗa? Bara mu fara da Gurmaɗa. Wanda ya yi maka kisa ba karama ba.
Gaskiya babu shi. Babu shi. Kowa ya faɗi.
A Gurmaɗa.
Kowa ya faɗi. Akwai wanda ma ya fansan su ma sai dai kawai Sai a lahira.
sai a lahira.
Sai dai ce kai John Cena ya kai.
John Cena, kudu fa kace Ebola ne kawai ya rage.
Ebola ne kawai nake da haushin shi a ɓangaren kudu.
Kowa ya faɗi a kudu?
Kowa ya faɗi. Kowa ya faɗi. Su Bahagon ɗan Wuntuwa ne, su Bahagon ɗan Fandan, su Bahagon Sani mai maciji, su Shagon Abata mai, su Ismaila Shagon Alabo, su Shagon Zimama, su Bahagon Falgori, su Garkuwan na mahaukacin cica, wanda shi ne kawai tun da nake dambe ɗan da muka yi ragas da shi kenan.
Harkar dambe.
A harkan dambe. Tun daga wannan ragas ɗin ban ƙara yin wani ragas tare da wani ɗa a harkan dambe ba na mahaukacin cican kudu.
John Cena, ka san kowane ɗan dambe akwai wanda baya jin daɗin dambe da shi. Kila kaga wani badame ne bai jin daɗin dambe da hagu, wani kuma kaga bahago ne bai jin daɗin dambe da dama. Wani ɗan dambe ne John Cena baya jin daɗin dambe da shi?
To gaskiya ni gaskiya in ka ce bahago hakan take. In ka ce badame hakan take. Don ni a lokaci na ban da tsoron dambe, in dai ka san John Cena tun tsohon area nan Maraban Nyanya nan ne na horo na taso, in ka san dambe na ban da tsoron dambe. Gwa da gwa nake dambe na, ba na ke ja, gwa da gwa. Ko ka buge ni ko in buge ka, ko kuma a tashi wannan damben draw.
Ba wanda yake wahalar da John Cena a ce wannan yana wahalar da John Cena a harkar dambe, a ce kana shan wahala an ka shiga hannunsa, ko da zaka buge shi fa, ko da zaka buge shi amma kana shan wahala, wane ne?
Gaskiya ko bahago ne ko badame ne, gaskiya sai dai ai kare jini biri jini.
Idan muka ce harkar dambe, John Cena, kowanne akwai wanda yake mutunci da shi a harkar dambe, kudu ko Gurmaɗa. Misali in kana buga Jamus dambe, za ga akwai wanda kake mutunci da su a ɓangaren kudu, akwai wanda kake mutunci da su a ɓangaren Gurmaɗa. A lokacin da kake dambe, wane ne baka so kaga ya faɗi a ɓangaren kudu ko Gurmaɗa? Baka so kaga ya faɗi kwata-kwata, kuma kai ba ɓangaren sa saboda ila mutuncin da kuke da shi.
To gaskiya a lokacin shekaru da dama, gaskiya ɓangaren kudu ko Gurmaɗa ko cikin 'yan uwana arewa.
A aje ɓangaren arewa, arewa gidanka, ba ka so kowa ya faɗi ba.
Arewa, arewa
Eh, gidanka ne. Ɓangaren Gurmaɗa da kudu, wane ne saboda mutuntakar da kuke da shi baka so kaga ya faɗi?
Gaskiya a lokacin, gaskiya shekaru da dama, ko da wadawa ko da baranwa hakan take.
Don gaskiya a lokacin Ban da
Ka gane abin da nake nufi kuwa? Ko da basali ba da kai yake dambe ba, ko da da wani naka yake dambe. Misali a ce Gurmaɗa yana dambe da Bakude, ko kuma Gurmaɗa yana dambe da Jamus ɗan uwanka. Amma saboda amintakarka da shi, su irin soyayyarka da shi, ba ka so ka ga ya faɗi, wane ne?
To gaskiya shine mutum ɗaya ban taɓa mantawa ba lokacin Jamus da Gurmaɗa ana tare. Gaskiya ban taɓa mance da shagon Umaru Mugu Lagos. Shagon Umaru Mugu gaskiya mun yi zaman tarayya da shi lokacin Gurmaɗa da Jamus ana tare. Eh, ban taɓa manta da shagon Ba na son ga shagon Umaru Mugu ya faɗi.
Shi shagon Umaru shi ne baka so ka ga ya faɗi
Eh, Lagos.
John Cena, a duk dambe, duk ɗan dambe za ga an taɓa masa mugun kisa, shi ma kuma ya taɓa yi. Ƙila wani hayyabar dambe za ga yana tuna irin muguwar kisan da ya yi wani. Bara mu fara da muguwar kisan da ka taɓa yi wani. Wane ne wanda ka taɓa yi wata muguwar kisa wanda har ya zuwa yanzu kana tuna wannan kisar a ranka?
Gaskiya har yau har gobe ina tuna mugun kisan da na mai wanwan damban da nake gaya ma mun yi ragas da ni da na mahaukacin cicen kudu. Gaskiya ba zan taɓa manta da wannan damban ba. Don ko ni na yi mamakin yadda aka yi wannan damban ya zama ragas. Wallahi.
Ragas ne aka yi?
Ragas ne.
Ai ragas ka faɗi ya faɗi kenan.
Eh to, amma faɗuwan da ni na yi gujin juyawan da dan in je in yi celebration, na rasa naushi ne ya kada ni ko aljani ne ya ja mun kafa ko yaya ne, na ji ni na yi daddaye.
Kai ma ka yi gwiwa.
Eh, amma shi kuma ga bawan Allah nan kwance ya mimmiƙe kamar na jefa kara a ƙasa.
Ya mimmiƙe?
Ya mimmiƙe.
An zagaya da kai?
An zagaya da ni.
To John Cena, kai kuma bara mu zo kai kuma irin kisan da wani ya maka a ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren kudu. Wane ne ya taɓa maka wata muguwar kisa wanda kana tuna wannan kisan?
To gaskiya a harkan dambe na gaskiya ba kowa da kowa ne da ka ji ya ɗaga hannu ya ce na buge John Cena, na buge John Cena ba. Sai wane ya kai wane. Sai wane ya kai wane. Gaskiya a shekaru da dama ina fafatawa, sai dai in buge, in yi mummunan kisa, in buge, in buge. Amma gaskiya ba a taɓa mun wayansu kisosi wanda suka tayar mun da hankali ko kuma suka sa ni in ji tsoron dambe ba.
John Cena, lokacin da kudu take kudu, akwai wanda ya taso ya share wa kudu hawaye, shine Shagon Mada. Kun taɓa dambe da Shagon Mada?
Muna dambe da Shagon Mada.
Lokacin da Shagon Mada yake Shagon Mada?
Lokacin da Shagon Mada yake Shagon Mada, mun taɓa haɗuwa da shi a Lagos, Alaba Rago, gidan Aminu Kaura Goje. Don lokacin in kero na yawo, na gaya mai in kero na yawo, zabo na yawo, da a haɗu. Ya zo Alaba, ya zo ya ganni ina Alaba, na gama cin maza, su Bahagon ɗan fandan sun faɗi, su Bahagon ɗan fandan sun faɗi, su Bahagon Sani mai maciji, su Shagon Abata mai, su waye, duk na bubbuge su a lokacin.
Shi kuma sai gashi ya shigo Lagos.
Shi kuma sai gashi ya shigo Lagos. Yana zuwa Alaba ya zo ya iske ni, kwanansa ɗaya washe gari ya gudu ya koma Matweb, gidan mai gida Gwari kenan, Allah ya ji kansa. Sarki mai gwari Matweb kenan.
Damba akalla kun yi damba guda nawa da Shagon Mada?
Eh to gaskiya Shagon Mada mun yi damba da shi ya kai kaman uku ko huɗu.
Kisa nawa da nawa kuke da Shagon Mada?
Eh, akwai Akwai wata kisa da ne mai a gidan Fiyalu Kaduna kenan.
Har ya zuwa yanzu.
Na yi mai kisa mummuna. Eh, ina ga na mai kisa ya kai kaman guda biyu.
Ya taɓa buge ka?
A, bai taɓa buge ni ba.
Shagon Mada bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa buge ni ba.
To ganin John Cena, ganin lokaci na hararan mu, kuma na san wannan fira ce wacce ta gangaro, na san mutane suna jin daɗin ta. Bara mu tafi kan ƙungiyoyi. Shagon Mada, John Cena, a harkar ƙungiyoyin damben nan, wane kira za ka yi ƙungiyoyin dambe?
Eh to gaskiya ina kiran ƙungiyoyi su duba halin da nake ciki. Ni John Cena barin horo, sun san ni ban da damuwa da su a lokacin, ko lokacin da nake da lafiya sun san ni mai yi ne, kuma ban taɓa samun wani matsala da wani ƙungiya ba, ko ya kira wani ya ce ya ba mu John Cena jingan 50,000, John Cena bai gama mai ba ya gudu. Ba na yi wannan. Sai na tsaya na kakare ma na kankare ma jingan kafin ma in nufi wani garin. Saboda haka ina kiran ƙungiyoyinmu na ɓangaren dambe gaskiya su duba halin da nake ciki. Ko da ajo ne hakan nan ya kamata a ce an haɗa kai an taimaka mun da shi a duba halin da nake ciki. Kuma a wannan rashin lafiyan jarabawa nan da na shiga, ba abin da zan iya ce ma Idris Ciyaman ɓanɓarewa na jihar Nasarawa State. Allah dai kawai ya saka min Ciyaman ɓanɓarewa. Ya yi mun a lokacin da nake da lafiyan, kuma ya yi mun a lokacin da ban da lafiya. Allah ya saka mai, Allah ya saka mai, Allah ya bar zumunci. Ba abin da zan iya ce mai.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan da John Cena Baran Horo, ɗan dambe da ya fafata dambe a ɓangaren Jamus. Kuma masu kallo, ko da ganin John Cena dai da alama lafiya ta samu. Ga duk mai son taimaka John Cena, ƙofa a buɗe take kuma wuri ma a buɗe yake. Ga duk wanda ke so ya taimaka John Cena, zai iya kiran lambar wayoyinmu ya bawa abin da ya sa ya sawwaka ga John Cena. John Cena, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu. Idan wani lokaci ya sake bamu dama, sai dai ban baka dama ta ƙarshe ba, me zaka rufe mana da shi a cikin minti 1?
Eh to, abin da ɗan rufe mana da shi shine Allah, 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 Allah ka sa ci wannan jarabawa na rashin lafiyan da nake ciki. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiya da wanda suke gida da wanda suke kwance a asibiti, Allah ya ba mu lafiya. Ni karan kaina John Cena Baran Horo, Allah ka ƙara mun lafiya, ka bani lafiya. Da wanda suke Makan da Madina, da wanda suke Makan da Madina, da ba wanda ba su da lafiya da masu lafiyan, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ba mu lafiya.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattaunawa tamu kenan. Ni na kawo muku wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad, kuma za mu sake lalubo John Cena a wani lokaci wanda ba wannan ba idan lokaci ya sake ba mu dama. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.